الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yanzu da muke magana daren Asabar ne da daidai da 6 ga watan Rajab, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na shekara 1439, wanda ya daidai da 23 ga watan March shekara ta 2018, a inda muke ainihin karatun littafin Sunanin Nasa'i wallafar al-Imam Abu Abdurrahman Ahmad ibn Shu'aib an-Nasa'i rahimahullah. A wannan karatun namu na mako-mako mun karanto hadisai a satin da ya gabata insha Allah ta'ala, waɗanda suke nuna hannun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi game da kallon alƙibla yayin da ake biyan buƙata. Kallon alƙibla yayin da ake biyan buƙata. A inda muka karanta hadisi da mas'ala game da ina hukuncin wanda yake ainihin saduwa ta aure da iyalin shi ya fuskanci alƙibla ko ya juya ma alƙibla baya. Duk mun tattauna ainihin wannan matsalar insha Allah ta'ala a satin da ya gabata. A yau za mu tashi ne a babi na 20 a cikin jeren giyar babukan da Al-Imam Nasa'i ya kulla, a inda Al-Imam Nasa'i ya ce babu nahi an istidbaril qibla inda al-haja, babin da yake hani dangane da juya ma alƙibla baya yayin biyan buƙata, yayin da kake kashi ko yayin da kake fitsari, ana son ainihin a lura ƙwarai da gaske kada a juya ma alƙibla baya. Idan kana yin fitsari kada ka juya ma alƙibla baya, haka idan kana yin kashi ma kada ka juya wa ainihin alƙibla baya. Wannan abin da wannan babu yake nuni a kai kenan. Wannan hadisin irin shi ne muka karanto a baya, sai dai akwai saɓani ne kawai dangane da isnadin hadisin da kuma matanin hadisin, amma irin shi ne wanda muka karanta a baya. Za mu ainihin karanta shi insha Allah, inda Imam Nasa'i ya ce qala akhbarana Muhammad ibn Mansur qala haddathana Sufyan an az-Zuhri an Ata ibn Yazid an Abi Ayyub anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala la tastaqbilu al-qibla wa la tastadbiruha ligha'it aw bawl ولكن شرقوا أو غربوا. الإمام النسائي قال أخبرنا محمد بن منصور، ما لهم محمد بن منصور يا بام حديثي، قال شيخ يتي حدثنا سفيان، ما لهم سفيان يا بان حديثي. Galibi idan malamai suka ce Sufyan suka yi shiru, malaman hadisi suna nufin Sufyan ibn Uyayna, al-Imam Sufyan ibn Uyayna. Shi kuma ya ce an Zuhri daga Muhammad ibn Muslim ibn Shihab az-Zuhri. Shi kuma ya ce ya samu nashi hadisin daga Ata ibn Yazid, a inda Ata ibn Yazid yake cewa an Abi Ayyub, daga Abu Ayyub al-Ansari, mutumin garin Madina, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ainihin isnadi kenan, wanda babu wata al'ummar da Allah madaukakin sarki azurta ta da isnadi sai al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu al'ummar da take da isnadi sai ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Abdullahi ibn Mubarak, kamar yadda al-Imam Abu Hussein Muslim ibn al-Hajjaj ibn Muslim al-Qushairi an-Naisaburi ya kawo a cikin muqaddimar Sahih Muslim ta ilimin jarh wa ta'dil, yake cewa al-isnadu min ad-din, ولولا al-isnad laqala man sha'a ma sha'a. Al-isnadu min ad-din, isnad yana daga cikin addini. Walaula al-isnad, ba da dai isnadi ba, laqala man sha'a ma sha'a, da duk wanda ya so zai faɗi abin da yake so. Kaga shi yasa a wurin malaman hadisi suna da bambanci tsakanin isnadi da as-sanad. Wannan abin da muka karanta sunan shi as-sanad, amma abin da Imam Nasa'i ya da ya ce akhbarana Muhammad ibn Mansur, wannan sunan shi al-isnad, ma'ana danganta hadisin zuwa ga wanda ka samu a wurin shi, kana yin al-isnad kenan. Amma mazajen hadisin fa su ne as-sanad kuma.
To babu al'umma take da wannan sai al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan Malam Muhammad ibn Mansur ɗin, cikakken sunan shi shine Muhammad dan Mansur dan Sabit dan Khalid al-Khuzai, mutumin garin Madina ne, kuma ainihin fiqa ne, amintacce ne. Ya ci jata 252. Sufyan ibn Uyayna ibn Abi Imran al-Hilali, alkunyin shi shine Abu Muhammad al-Kufi, mutumin ƙasar ainihin Kufa ne, ɗaya daga cikin manya-manyan limaman musulunci, wanda ya samu hadisi daga Amr ibn Dinar da al-Imam az-Zuhri, Shaykh al-Muhaddithin fi aslihi, Muhammad ibn Muslim ibn Shihab az-Zuhri, da Zaid ibn Aslam, da Safwan ibn Sulaim, da mafi yawancin ainihin malamai irin su Abdullahi ibn Mubarak, irin su al-Imam Ahmad, irin su Ishaq ibn Ibrahim, irin su al-Imam Yahya ibn Ma'in, Abu Zakariya, Imam al-Jarh wa Ta'dil, irin su Aliyu ibn al-Madini, da sauran manyan ainihin malamai. Kuma Sufyan ibn Uyayna shine malamin da yake da hadisai kusan guda 7,000. Hadisan da ya rawaito sun kai guda 7,000. Wa al-Imam Shafi'i Muhammad ibn Idris Shafi'i Abu Abdullah ya kasance yana cewa ba da dan Imam Malik da Sufyan ibn Uyayna ba, da ilimin mutanen ƙasar Hijaz ya ainihin ƙare, da an nemi ilimin mutanen ƙasar Hijaz an rasa, amma ilimin ya katare ne a wayannan malaman guda biyu. Allah madaukakin sarki ya gafarta musu. Ya samu rikicewar hadda a ƙarshen rayuwar shi. A ƙarshen rayuwar shi ya samu rikicewar hadda, sannan yana yin tadlisanci. Tadlisanci ainihin ya kasu kashi biyu kamar yadda muka sani, wayansu malaman suna kasa shi ainihin fiye da biyu. Shine ka ruwaito hadisi a wurin malamin da yake amintacce ne, sai ka tsallake malamin ka wanda yake yana da illa. Misali, na samu hadisi daga malamina mai suna Muhammad, shi kuma ya samu daga nashi malam mai suna Abdullahi ibn Qais, shi kuma Abdullahi ibn Qais ya samu daga nashi malamin mai suna al-Imam Zuhri. To kaga Abdullahi ibn Qais duk inda aka gan shi a cikin isnadi, isnadin ya tashi aiki, ina daga cikin masu rauni. To ina tashi kawai sai in tsallake Abdullahi ibn Qais malamina, sai in ce an ani Zuhri, daga Imam Ibn Shihab az-Zuhri. Wannan nau'i ne na tadlisanci. Ko kuma a'a, sai an ambace shi da abin da ba a san shi ba, an fi sanin shi da Abdullahi ibn Qais ko an fi sanin shi da Ibn Qais, sai an ambace shi da wata alkunya wanda ba da ita ne ya shahara da ita ba, dan a fahimci ko a zaci cewa wannan malamin na mai inganci ne, za a iya karɓar hadisin shi. Wannan shine tadlisanci. Sufyan ibn Uyayna yana yi, Suleiman ibn Mihran shi ma yana yi, al-Imam al-A'mash. Amma sai dai Sufyan ibn Uyayna yana ne daga cikin masu aminci nagartattu wanda za a karɓi hadisin su. Shi yasa akwai wani waƙe wanda al-Imam Zahabi yayi, wani nazumi, wata manzuma dangane da tadlis. Aka samu wani malami ya sharhinta, at-ta'nis fi sharhi manzumatul Imam Zahabi fi tadlis sunanta kenan. To daga nan sai al-Imam Az-Zuhri Muhammad ibn Muslim ibn Ubaidillah ibn Abdullah Abu Bakr al-Madani Az-Zuhri. Daga nan sai Ata ibn Yazid al-Laythi, wanda Ata ibn Yazid al-Laythi al-kunyar shi shine Abu Muhammad al-Madani, mutumin ƙasar Sham, mutumin ƙasar Syria inda yanzu ake yaki. Ya samu hadisin shi daga Abu Ayyub al-Ansari, daga Abu Huraira da ainihin Abu Salih al-Samman. Haka an samu Suhail ibn Abi Salih da al-Imam Zuhri sun yi riwaya a wajen shi. Al-Imam Nasa'i ya yi magana akan shi cewa mutum ne wanda yake nagartacce, wanda ana karɓar hadisansa, ana cin moriyar iliminsa. Shi kuma ya samu daga babban sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam Abu Ayyub al-Ansari, mutumin garin Madina, wanda sunan Abu Ayyub al-Ansari Khalid, sunan mahaifin shi Zaid, da aka cikakken sunan shi Khalid ibn Zaid. Yana daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda alkunyarsa ta fi shahara fiye da ainihin sunansu, kama Abu Bakr, kama Abu Dharr Ghifari, kaman Abu Musa al-Ash'ari, kaman shi Abu Ayyub al-Ansari da ainihin sauran sahabbai. Wannan isnadin tsakanin al-Imam an-Nasa'i da Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum guda biyar ne, da haka yana daga cikin khumasiyatul musannif. Khumasiyatul musannif.
Sannan akwai siga ta al-ikhbar da at-tahdith da an'ana a cikin wannan isnadin. Sannan masu riwaya tsakanin mutumin garin Makka ne da ainihin mutanen garin Madina. Allah madaukin sarki ya ce maka. An Abi Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam qala. An samu wannan hadisin daga Abu Ayyub al-Ansari, Allah ya kara masa yarda, lalle Annabi tsira da amincin Allah sauta a gare sa ya ce, la tastaqbilu al-qiblata, kada ku fuskanci ainihin al-qibla, ma'ana kada ku fuskanci al-qibla da al'auranku yayin da kuke biyan buƙata, kuke fitsari ko kuke bayan gida, kada ku fuskanci al-qibla, ma'ana kada ku kalli ɓangaren da ainihin Ka'aba take. Wala tastadbiruha, Annabi ya ce kada ku juya ma alƙibla baya, kada ku juya ma Ka'aba baya. Li gha'itin aw bawlin, saboda ainihin fitsari ko kuma ainihin kashi, saboda fitsari ko kashi. Galibi wannan hadisin ana amfani da shi ne wajen biyan bukatan ainihin kashi, amma fitsari ba a lura da wannan sunnar galibi. Da haka zaka samu mutum zai fitsari ba zai lura ina ne alƙibla take dan ya kada ya juya mata baya ko kada ya kalle ta ba, kawai sai dai ya ci gaba da yin fitsarin shi. A har fitsari ma ana sa a lura ina ne alƙibla take, sai a kada ba za a juya mata baya ba, sannan kuma ainihin ba za a kalle ta ba. Mun gane wannan da kyau. Al-Imam Suyuti ya faɗi cewa malaman lugha asali in sun ce al-ghaib kashi, abin da suke nufi shine wurin da ake samun nutsuwa wanda mutane suke zuwa su biya bukatarsu, abin da ake nufi da al-ghaib kenan. Amma daga baya sai aka ambaci kashin da al-ghaib, wayansu kuma sai suke ambatan shi bayin da ake bayan gidan, sai suke ambatan shi ainihin da al-ghaib, wanda al-Imam Abubakar ibn al-Arabi yake cewa duk wannan abu ne wanda yake majazi ne, ba hakika ba ne. A hakika Larabawa sun ce al-ghaib ba ana nufin kashi ko fitsari ba, ba ana nufin kuma ainihin bayi ba, ana nufin wani wuri wanda ake ke samun natsuwa wajen biyan buƙata, wurin da aka samu natsuwa ka zo ka biya bukatan ka ba tare da wani yana kallon ka ba, ba tare da wani yana sama ido ba, ba tare da wani abu da zai ainihin cutar da kai ba. To wannan zai kai mu kuma zuwa ga matsala ta gaba. Shin ko akwai majazi a cikin harshen Larabci? Wanda wannan matsala ce mai girma sosai, za mu zo mu tattauna ta nan gaba insha Allah. Allah madaukakin sarki ya ce maka. Annabi ya ce walakin sharriqu aw gharibu, sai dai ku kalli ainihin gabas ko ku kalli yamma, sai dai ku kalli gabas ko ku kalli yamma. A mutanen da suke zaune a garin Madina, Ka'aba a wurinsu ba a gabas take ba, Ka'aba a wajensu a arewa take. Da haka in sun tashi, in suka kalli gabas ko suka kalli yamma, sun ainihin kauce ma Ka'aba. Mun gane wannan da kyau. Amma an suka kalli kudu ko suka kalli arewa, to sun kalli Ka'aba ko sun juya mata baya, wanda kaga sun saba ma hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin musu magana ne su da su yake, amma kuma yana nufin duk sauran al'umma, sai ya ce walakin shariqu wa gharibu. Wannan baya nuni akan ayi hukunci da zahirin wannan hadisin, wanda zai bayan gida ya ce ai Annabi ya ce walakin sharriqu wa gharibu, ya kalli gabas ko ya kalli ainihin yamma. A'a, ku a ina ne ainihin Ka'aba ku take? Ka'aba ku tana ainihin gabas, to ba za ka kalli gabas ko yamma yayin da kake biyan buƙata ba, fitsari ko kashi, sai dai ka kalli arewa ko ka kalli ainihin kudu. A'a, Ka'aba ku tana arewa, to in ka tashi biyan buƙata za ka kalli ainihin gabas ne ko ka kalli yamma, kamar yadda yake a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ga mutanen ainihin garin Madina. Allah madaukin sarki ya taimaka. To wannan shine dangane da abin da al-Imam al-Baghawi ya yi wannan bayani a cikin littafin shi mai suna Sharh Sunna. Haka al-Imam Abdurrahman Mubarakfuri al-sharhin da ya mutum ya sa mishi Tuhfatul Ahwazi, mujallal na 1, shafi na 53. Wannan kuma shine ɗaya daga cikin bayanan da al-Imam al-Allamatu Sindi ya ainihin faɗa a cikin hashiyarsa. Masalolin da suke cikin wannan hadisin, na farko, wannan hadisi ne wanda yake Imam Bukhari da al-Imam Muslim sun ruwaito da hadisin, da haka yana mataki na kololuwa ta fuskar inganci. Kuma hadisi ne na Abu Ayyub al-Ansari. Sannan an samu wasu daga cikin malaman usul sun fitar da ainihin wannan hadisin.
Misali ga shi al-Imam Tirmidhi, al-Imam Nasa'i ya fitar da shi a nan bayan Bukhari da Muslim. Al-Imam Tirmidhi shi ma ya fitar da shi daga Sa'id ibn Abdurrahman al-Makhzumi. Haka an samu wasu daga cikin ainihin malamai sun fitar da shi irin su al-Imam Ibn Majah da al-Imam Ahmad a cikin Musnad. Haka al-Imam al-Hafiz al-Mizzi a cikin littafin Tuhfatul Ashraf fi Ma'rifatul Atraf ya ainihin fitar da wannan hadisin. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Na'am, al-Imam Suyuti ya ce wasu daga cikin malamai sun yi riko da zahirin wannan hadisin, musamman malaman da suke bin mazhabin ainihin Ahnaf da wasu daga cikin malamai, sai suka ce haramun ne a kalli Ka'aba ko a juya mata baya a ainihin Sahara ko a cikin gini, ma'ana ko a cikin inda ya zama ginanne ne an kewaye shi saboda ainihin wato biyan buƙata. Amma inda ya zama ba Sahara ba ne, kamar yanzu nan kasashenmu na Najeriya ko wasu ƙasashen da ba Sahara ba ne kuma ba ginannen bayi ba ne, to babu laifi ka kalli Ka'aba ko ka juya mata baya. Wannan malaman mazhabin Ahnaf suka yi wannan fatawar da wasu daga cikin ainihin malamai, wanda ita wannan maganar tana da rauni ƙwarai da gaske, wanda za mu zo mu ji maganganun malaman akai insha Allah. Al-Imam al-Qadi Abubakar ibn al-Arabi ya ce zaɓaɓɓiyar magana ita ce idan muka duba zuwa ga ma'anonin wa'innan hadisin za mu ga wannan haramcin na kallon alƙibla ko na juya wa alƙibla baya yana shan bamban dangane da gari ko ainihin mutane. Shi yasa al-Imam Ibn Daqiq al-Eid a cikin littafin Ihkam al-Ahkam Sharh Umdat al-Ahkam ya kawo ka'ida ta malaman usul, ya kawo ka'ida ta malaman usul cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya walakin sharriqu aw gharibu, sai dai ku kalli gabas ko ku kalli yamma. Wannan dalili ne akan cewa wannan umumancin ya shafi ko'ina kuma ya shafi ainihin kowa. Ba za a ce badda wa'insu mutane ba, ba za a ce mutane iri kaza ko wanda suke gari iri kaza ba za su kalli alƙibla ko su juya mata baya ba. A'a, kowa zai shiga cikin wannan hanin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Amma sai dai shin hanin hani ne na haramci ko hani ne na karhanci? Wanda ita ma wannan matsala ne wanda malaman usul sun yi jayayya akai. Shin wannan hani ne na haramci ta yadda idan mutum ya fitsari ya kalli alƙibla zai samu zunubi a wurin Allah madaukakin sarki dan ya aikata haramu, ko idan mutum ya kashi ya ba alƙibla baya ko ya fitsari ya ba alƙibla baya zai samu ainihin zunubi a wurin Allah madaukakin sarki dan ya aikata haramu, ko a'a wannan hani ne wanda yake na ainihin karhanci, wanda ya bayan gida ya kalli alƙibla to ba zai samu ainihin zunubi ba, amma wanda ya kauce ma alƙibla zai samu ladan aiki da wannan sunna. To wannan shi ma yana daga cikin matsalolin da malaman suka tattauna saboda hadisin Abdullahi Ibn Umar da hadisin Abu Ayyub al-Ansari da muka karanta da wayansu hadisan da za mu ji su a nan gaba insha Allah. Allah mu ɗauke sarki ya taimake mu. Na'am, hadisin Abdullahi Ibn Umar, wata rana Abdullahi Ibn Umar ya hau saman ɗakin Aisha, ɗakin Hafsa, sai ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin ainihin bayan gida, ya ba alƙibla baya, ya juya ma Ka'aba baya. Ma'ana bai kalli Ka'aba ba, amma dai ya juya mata baya. Abdullahi Ibn Umar ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi ya rawaito hadisin a cikin Umdatul Ahkam. Haka Imam Bukhari shi ma ya fitar da hadisi a cikin Sahih Bukhari. To shine malamai suka ce shin akwai bambanci tsakanin wanda yake yin bayan gida a cikin ainihin inda yake ginanne ne an kewaye da kuma wanda yake bayan gida ko fitsari ko wata buƙata a cikin sahara ko a fili wanda yake kawai filin Allah ne ba a kewaye ba. Wanda wasu malaman suna ganin cewa wancan aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, wannan kuma hadisin Abu Ayyub al-Ansari maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. To ba a samun karo tsakanin aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam da maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka kenan wannan hanin yana nan a hanin shi, duk da an samu Annabi ya juya ma ainihin alƙibla baya, duk da an samu Annabi ya juya ma Ka'aba baya. Sai suka ce a'a, ai malamai na biyu suka ce a'a, ai hanin magana Annabi da aikin shi abu guda ɗaya ne, maganar shi da aikin shi, dan ayyukan shi sun kasa kashi kashi, kamar yadda malaman usul suke kawowa. Akwai ayyukan Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suka shafi Annabi shi kadai badda sauran al'umma. Akwai ayyukan Annabi sallallahu alaihi wasallam Wanda suka shafa halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan kaga ba a ɗaukan shari'a a kai, kaman abin da yake da alaƙa da motsawar ido ko gangan jiki ko motsawar wani gaba na jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani lokaci, kaga wannan jibillatan ne, haka Allah ya halicci Annabi sallallahu alaihi wasallam, halitta ne, kowa akwai yadda Allah yake mai, wannan ba a ɗaukan shari'a a kai. Akwai ayyuka Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suke bayanin shari'a, suke bayanin ayoyin Qur'ani ko suke bayanin wani hadisi ko wani sunna ko wani ibada. To kaga yanzu irin wa'annan ayyuka ta fuskar ƙarfin hukunci daidai suke da ainihin maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun gane wannan da kyau. To shine al-Imam Abubakar ibn al-Arabi, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Malikiya, wanda gaskiya saboda Allah a malaman Malikiya wanda suka bayyana da wuya ka iya samun malami irin Malam Abubakar ibn al-Arabi ta fuskar salon da yake bi wajen bayanin hukuncin fiqh. Dan da a ce malaman Malikiya duk irin su Abubakar ibn al-Arabi ne, mutane da yawa za su zama Malikiya ma ba sani ba. Ka karanta littafin shi Ahkamul Qur'an, Ahkamul Qur'an, musamman farko farkon nan, farko farkon suratul Baqara, ka ji irin yadda yake bayani na ahkam na Alqur'ani da hukunce hukunce, yana ƙoƙarin kare mazhabin Malikiya, yadda yake yaban Imamu Malik da mazhabin Malikiya. Wallahi sai ka ji ka fara san mazhabin Malikiya da Imamu Malik. Al-Imamu Abubakar ibn al-Arabi zamani ɗaya suka da Abu Muhammad ibn Hazm az-Zahiri, Allah madaukin sarki ya gafarta musu duka. Na'am, magana na farko suka ce wannan magana Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, wancan kuma hadisin Ibn Umar aikin shi ne, babu cin karo tsakanin maganarsa da ainihin aikinsa. To wannan Malam Muhammad Ali Adam ya ce wannan maganar gaskiya saboda Allah akwai gyara. Abin da ya fi ƙarfin dalili shine maganar shi ake gabatarwa akan aikin shi, kamar yadda malaman usuli suka tabbatar. Malamai na biyu suka ce a wannan aikin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi yana yin bayanin hadisin Abu Ayyub al-Ansari ne, yana yin bayanin hadisin Abu Ayyub al-Ansari ne. A sai wasu malaman suka ce wannan aikin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi daban, magana kuma da yayi daban, dan ita maganar da yayi wata shari'a ce ƙari akan aikin da yayi. Da haka wani sabon shari'a ne aka zo aka yi bayani, kada ku kalli alƙibla inda kuke kashi ko fitsari, kada ku juya ma alƙibla baya. Wancan kuma aikin da aka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi Ibn Umar ya samu yana yi, wannan wani abu ne na al'ada kawai, wanda Annabi ya saba al'ada in ya shiga bayi yakan ainihin juya ma alƙibla baya ko wani lokaci ya fuskanci alƙibla yayin da yake bayi wanda yake ginanne a kewaye a cikin gida. Wannan kuma shari'a ce wadda Annabi ya faɗa a bakinsa ya gaya ma ainihin sahabbansa. To kaga za a fara gabatar da shari'a shi ne akan me? Akan al'adar shi, akan abin da ya saba yana yi. Wannan shine magana na malamai uku daga cikin maganganun malamai wanda za mu zo mu yi ta hakiki a gaba insha Allah. Malamai na huɗu suka ce wannan aikin na Annabi sallallahu alaihi wasallam da a ce shari'a ne da Annabi bai koyi ba yayin da yake yi. Ma'ana da sahabbai sun ruwaito cewa lokacin da suka tafiya da Annabi a wuri kaza da wuri kaza sun samu Annabi ya juya ma alƙibla baya yayin da yake biyan buƙata, amma ba su taɓa ruwaito wannan ba. Amma gashi Abdullahi Ibn Umar ya hango shi a cikin gida yana biyan buƙata ya juya ma alƙibla baya, ya ɓuya a gida yana yi. Kenan wannan ba shari'a ba ne, domin da shari'a ne Annabi ba zai bar abin ya zama shi kaɗai ne zai dinga yi ba. Amma hadisin da Annabi ya hana shine ainihin shari'ar da za a yi aiki da shi. To wannan yana daga cikin maganganun da aka kawo dangane da ainihin wa'innan matsalolin. Matsala ta gaba shine malamai sun yi saɓani game da menene illar wannan hanin, wace illa ce ta sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a fuskanci alƙibla ko a juya mata baya. To shine malamai na farko suka ce a cikin sahara akwai halittu da yawa daga cikin mala'iku da kuma ainihin aljanu musulmai, wanda wa'innan mala'ikun suna rayuwa ne a cikin sahara, wa'innan aljanu musulmai suna rayuwa ne a cikin sahara. To idan kana lokacin da su suke fuskantar alƙibla suna ainihin bautar Allah suna sallah, kai kuma kana gaban su, kai kuma kana bayan gida ko kana biyan buƙata, a lokacin kai kuma ka fuskanci alƙibla kuma kana biyan buƙata, ya zama akwai rashin ladabi. Su sun fuskanci alƙibla mala'iku da ainihin aljanu musulmai a sahara suna ma Allah madaukin sarki bauta, Kai kuma a daidai lokacin kana gaban wayannan aljanin ko kana bayan su ko kana daman su ko hagun su, kai kuma ka fuskanci alƙibla kuma kana ainihin wato biyan buƙata. To shine illar da ta sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan. Malaman farko kenan. Malamai na biyu suka ce a'a, illar ita ce girmama ainihin Ka'aba da kimanta da daraja ainihin Ka'aba, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan. Al-Imam Ibn al-Arabi ya faɗi wannan ainihin da al-Imam an-Nawawi a cikin littafin shi Al-Majmu' Sharh al-Muhazzab, Al-Majmu' Sharh al-Muhazzab. Na'am, masala ta gaba daga cikin ainihin masaloli shine maganan da al-Imam Ibn Daqiq al-Eid yayi dangane da cewa faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam la tastaqbilu al-qiblata wa la tastadbiruha walakin sharriqu aw gharibu. Wannan ya shiga ko ina kuma kowa ya shiga. Wannan siga ne, siga ce daga cikin sigul umum wanda kowa ya shiga, kuma ainihin kowane lokaci kowane gari sun shiga cikin wannan hannun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Ba za a ce banda gari kaza ko banda jama'a kaza ko banda wani da wani ba. Wannan shine abin da malaman usulul fiqh suka ainihin tafi a kan shi. Shi yasa al-Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito hadisin Abu Ayyub al-Ansari. Ayyub al-Ansari ya ce faqadimna Sham fawajadna al-marahib qad buniyat nahwa al-Ka'aba. Sai muka je garin Sham, ƙasar Syria, sai muka samu an gina ainihin bayika. Al-marahib su ne bayan kashi, muka samu an gina su nahwa al-Ka'aba, suna masu kallon al-Ka'aba, suna masu kallon al-Qibla. Sai ya ce fa hadifu anha wa nastaghfirullah azza wa jalla. Sai mu shiga baya kan mu biya bukatan mu, amma sai mu dan karkata daga ainihin wato Ka'abar, ba za mu yadda mu kalli Ka'aban ba, ba za mu yadda mu juya mata baya ba, sai mu dan karkata daga Ka'abar. Wa nastaghfirullah azza wa jalla, sai mu nemi gafara Allah mai girma da buwaya. Wannan dalili ne akan cewa kowane gari da kowane lokaci da kowa ya shiga cikin wannan hanin yayin biyan buƙata baya halatta ya fuskanci alƙibla ko ya juya mata baya duk inda yake a duniya. Wannan shine abin da Ibn Daqiq al-Eid, wanda ɗaya ne daga cikin manya-manyan malaman da suka yi zamani da Ibn Taymiyyah, al-Imam Ibn Daqiq al-Eid, wanda babban malami ne daga cikin malamai a zamanin Ibn Taymiyyah. Shi bai ma yi karatu wurin Ibn Taymiyyah ba, dai shi malami ne sosai. Ya yi shari'in Umdatul Ahkam mai suna Ihkamul Ahkam fi shari'a Umdatul Ahkam. Ihkamul Ahkam, kyautata hukunce hukunce dangane da bayanin Umdatul Ahkam. To a cikin wannan littafin ne da ya zo kan wannan hadisin yake bayanin cewa wannan yana daga cikin siyagul umum a ainihin wurin malaman usulul fiqh, kuma kowa ya shiga ciki, ba a ware wayansu ainihin a bar wasu. Mun gane wannan da kyau, ba a ware wasu a bar wasu. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. To wannan matsala ce mai yawa wanda ya daɗe yana tattauna ta a ainihin sharhin da ya ma wannan hadisin a cikin Umdatul Ahkam. Matsala ta gaba, faɗin Abu Ayyuba da ya ce wa nastaghfirullah azza wa jalla, sai mu nemi gafara Allah mai girma da buwaya. Ina ma'anar haka? Kenan wannan dalili ne akan cewa kallon alƙibla ko juya mata baya haramun ne. Shi yasa idan su Abu Ayyuba suka yi sai su nemi gafara Allah madaukin sarki. Sai wasu malaman suka ce a'a, wannan yana nuni akan takatsantsan ɗin su Abu Ayyub al-Ansari, takatsantsan ɗin su Abu Ayyub al-Ansari, ta yadda idan sun aikata abin da yake makaruhi sai sun dawo masu roƙi Allah ya gafarta musu. Da haka wannan hani hani ne ba na haramci ba, hani ne ainihin na karanci. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. To wannan shi zai kai mu ainihin zuwa ga hadisi na gaba, a wanda a ƙarshen shi ne za mu yi taƙiƙin wayancan matsalolin insha Allah. A inda Imam Nasa'i ya ce babun al'amru bi istiqbal al-mashriq aw al-maghrib inda al-haja. Babun da yake bayani dangane da umarnin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi dangane da fuskantar gabas ko yamma yayin biyan ainihin buƙata. Fuskantar gabas ko yamma yayin biyan buƙata. قال أخبرنا يعقوب بن إبراهيم قال حدثنا غندر قال حدثنا معمر قال أخبرنا ابن شهاب عن عطاء بن يزيد عن أبي أيوب الأنصاري قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أتى أحدكم الغائط فلا يستقبل القبلة ولكن ليشرق أو ليغرب. Wannan hadisin al-Imam Nasa'i, kamar yadda muka ji, ya samo shi ne daga malamin shi Yaqub ibn Ibrahim ad-Dawraki. Yaqub ibn Ibrahim ad-Dawraki ɗaya ne daga cikin manya-manyan malamai wanda hatta su Imam Bukhari sun yi hadisi a wajen shi. Imam Bukhari ya kawo hadisin wannan malama a cikin Sahih Bukhari, Yaqub ibn Ibrahim ibn Kathir ad-Dawraki, Abu Yusuf al-Baghdadi. Al-Imam an-Nasa'i ya yabe shi cewa amintaccen ainihin malami ne, haka Abu Hatim, haka al-Imam Khatib al-Baghdadi da ainihin sauran malamai. Shi kuma ya samu daga Malam Gundar. Malam Gundar sunan shi Muhammad ibn Jafar al-Hudhali, alkunya shi Abu Abdullahi al-Basri, wanda shi ma siqa ne, amintacce ne, yana daga cikin manya-manyan malaman hadisi a zamanin shi. Al-Imam Ali ibn al-Madini ya rawaito wani labari game da al-Imam Gundar. An samu wasu malaman sun ɗan soki wannan malamin, sun ɗan soke shi, saboda al-Imam Ali ibn al-Madini ya rawaito labari akan shi, kamar yadda al-Imam Zahabi ya kawo a cikin Siyar A'lam an-Nubala, cewa wata rana al-Imam Gundar ya so kifi sai ya kawo gida. Da ya kawo gida sai ya kwanta, ya ce idan aka ainihin soya wannan kifin aje mai nashi. Sai mutanen gidan shi suka ƙoƙarin cinye wannan kifin, amma sai suka ga idan ya tashi dai tambaye su cewa ina kifin shi yake. Da haka sai suka ɗauki kifin sai suka shafa a hannun shi, suka shashafa kifin a hannun shi da ƙarni da maiƙo da komai, sai suka zauna suka cinye wannan kifin gaba ɗaya. Da ya farka ya tambaya ina kifin shi, suka ce ai ya ci kifin shi ma. Suka ce ai in ba ka bai shi na hannun shi zai ji alaman ƙarnin kifi da maiƙo wanda shi ma ya ci, ba tare da ya yi bincike ko ya yi tambaya ko ya bi hanyoyin da malaman hadisi suke bi wajen tabbatar da labari ko rashin tabbatarwa ba, kawai sai ya gamsu da abin da suka faɗa. Wannan shine illar da malaman hadisi suke son su kawo dangane da wannan kissa. Kawai sai ya yadda da sun gaya mai, kawai sai ya yadda. Ya shinshina hannun shi ya ji warin kifi, ƙarnin kifi, shikenan kawai sai ya yadda. Sai ya ce musu amma ai bai ƙoshi ba, da haka dole sai an nemo mai wani abu ya ci. To al-Imam Ali ibn al-Madini shi ya kawo wannan labarin, kamar da al-Imam Zahabi ya kawo shi a cikin Siyar A'lam an-Nubala. Shi yasa wasu malamai irin su Yahya ibn Sa'id al-Qattan, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman da suka kware a ilimin ilal, wanda zaka ga al-Imam Tirmidhi ya kawo shi a cikin littafin shi Ilalus Sagir. Haka Ibn Rajab al-Hanbali Zainuddin da ya zo bayani game da ainihin sharhin Ilalus Sagir na Imam Tirmidhi, ya yabi malam Yahya ibn Sa'id al-Qattan. To yana dan sukan wannan malamin Muhammad ibn Ja'far al-Hudhali, Abu Muhammad al-Basri, yana sukan shi kuma saboda irin wannan tasahulanci. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Sai dai malami ne wanda malamai da yawa sun yarda da ainihin hadisansa kuma suna karɓan, ana cin moriyar iliminsa, duk da an samu wa'insu malamai sun raunata shi. Shi kuma ya samu daga Ma'amar ibn Rashid al-Azdi, Abu Urwat al-Basri, mutumin ƙasar Yemen. Ma'amar wanda Imam Suyuti ya kawo shi a cikin Asahul Asanid. Asahul Asanid. Shi kuma ainihin Ma'amar ya ainihin samu wannan hadisi daga ainihin nashi ainihin malamin shi mai suna Ibn Shihab, Muhammad ibn Muslim ibn Shihab az-Zuhri. Shi kuma ya samu daga Ata ibn Yazid. Shi kuma ya samu daga Abu Ayyub al-Ansari, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzala tsara insha Allah sauta a gare shi ya ce idza ata ahadukumul gha'it, idan ɗayan ku ya je bayan gida ko ya je biyan buƙata, fala yastaqbil al-qibla, kada ya fuskanci al-qibla, walakin annabi ya ce sai dai li yushalliq, ya fuskanci ya kalli gabas, aw li gharib, ko ya kalli ainihin yamma. Wannan hadisin ma'anar shi da bayanan shi sun yi daidai da hadisin da muka karanta a baya, shi yasa wannan iya bayanan da za mu iya yi akan shi kenan insha Allah, sai mu je babi na gaba. Al-Imam an-Nasa'i ya ce babun ar-rukhsatu fi zalika fil buyut, babun da yake bayani dangane da ainihin rangwame game da kallon alƙibla ko fuskan ko juya ba alƙibla baya a cikin gida.
A cikin ginannen gida inda ake bayan gida ginanne, babu laifi zaka iya kallon alƙibla ko zaka iya juya ma alƙibla baya, duk da an samu malaman da suka ce baya halatta kalli alƙibla ko ka juya mata baya ko da a wuri ne wanda yake ginanne, saboda annabi ya hana. Amma kuma hadisin Abdullahi Ibn Umar da ya rawaito cewa ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam ainihin yana juya ma alƙibla baya yayin da yake biyan buƙata, wannan dalili ne akan cewa babu laifi zaka iya ka juya mata baya a yayin da kake a gida wanda yake da bayi ginanne, amma ba inda yake sahara ko inda yake filin Allah maɗaukin sarki ko ainihin cikin daji ba. Wannan ita ce magana mafi inganci daga cikin maganganun malamai wanda za mu ainihin kawo su a nan gaba insha Allah. Dangane da hukuncin kallon alƙibla ko juya ma alƙibla baya, wannan haramcin da annabi ya hana haramci ne na karhanci, hani ne na karhanci, ba hani ne na ainihin haramci ba. Hani ne na karhanci, ba hani ne na haramci ba. قال أخبرنا قتيبة بن سعيد عن مالك عن محمد بن يحيى بن حبان عن عمه واسع بن حبان عن عبد الله بن عمر قال: لقد ارتقيت على ظهر بيتنا فرأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم على لبنتين مستقبل بيت المقدس لحاجته. Wannan Imamun Nasa'i ya samo shi ne a wurin wannan malamin nashi wanda shine malamin farko da Nasa'i ya je karatun hadisi a wajen shi bayan da ya bar garin su. Da Imamun Nasa'i ya bar garin su, malamin da ya fara karatun hadisi a wajen shi shine Qutayba ibn Sa'id. Sai da wurin shekara ɗaya a wurin shi da wasu watanni yana ɗiban hadisi yana koyon ilimi. Yace akhbarana Qutayba ibn Sa'id, malamin Qutayba ibn Sa'id ya bani hadisi an Malik, daga al-Imam Malik ibn Anas ibn Malik al-Himyari al-Madani al-Asbahi Abu Abdullah, Imam Darul Hijra. Shi kuma ya samu daga Muhammad ibn Yahya ibn Hibban, shi kuma daga ainihin ammin shi, ma'ana wan mahaifin shi Wasi' ibn Hibban, shi kuma ya samu daga Abdullahi dan Umar. Abdullahi dan Umar ya ce laqad irtaqaitu ala zahri baitina, ya ce tabbas haƙiƙa na ainihin hau bayan ainihin gidanmu, na hau bayan gidanmu. Kaga nan ɗakin Aisha, ɗakin Hafsa ne, amma sai abbara shi da mai albait, albait. Dan a wurin Larabawa, a harshen Larabci akwai bambanci tsakanin almanzil da albait. Mun gane wannan da kyau? Da almaskan. Idan Laraba suka ce almanzil, suna nufin kawai wurin da ake zama, wurin da in an yi baki za a zo a saukar da su, in an yi mutane kaza za a zo a zauna, in ana da wani tattaunawa, in ana da wani sha'ani za a zo a zauna. Shine almanzil. Wanda zaka ga a Hausa in ka ce almanzil, almaskan, albait, duk zaka ce me? Zaka ce ainihin gida, zaka ce wurin zama, amma a Larabci suna da bambanci. Almaskan shine wurin da ake samun natsuwa, natsuwa, cikakkiyar natsuwa, kamar gidajen da masu hali da masu hannu da shuni suke yi, za ka ga sun yi su a layout ko GRA ko wani abu wanda aka gida ne shiru, babu wani hayaniya, sai dai kukan tsuntsaye, babu kaza. To wannan shine almaskan, wurin da an ka shiga za ka samu natsuwa, babu wani abin da ya tayar ma da hankali. Sai ainihin albait. Albait ainihin wuri ne, gida ne wanda ake kwana a ciki. Gidan da ake kwana a ciki, duk inda ba a kwana a ciki ba Larabawa sa kiran shi albait, amma duk inda ake kwana a ciki Larabawa suna kiran shi albait. Mun gane wannan da kyau? Kaga nan da ya ce ala zahiri baitina, a bayan ainihin gidanmu. Kaga asali gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba nan ne gidan sa Abdullahi dan Umar ba. Shi yasa al-Imam al-Hafiz Ahmad ibn Ali ibn Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari ya tattaro hanyoyin hadisin. Akwai riwayar al-Imam Abu Dawud a cikin Sunan, akwai riwayar al-Imam Muslim, akwai riwayar al-Imam Bukhari, akwai kuma wanda ta zo ta al-Imam Nasa'i. Akwai inda ya ce ya bayyana cewa a bayan ɗakin Hafsa, a saman ɗakin Hafsa, akwai inda ya wannan bayanin. Mun gane wannan da kyau? Fara'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala labinatayn, sai na manzo Allah ya da mace Allah sauta a gare sa akan tubali guda biyu, tubali guda biyu, ma'ana ya hau kan tubali guda biyu, mustaqbila baital maqdis, Yana mai kallon Baitul Maqdis, li hajatihi, yana a lokacin da yake biyan buƙata, yana kallon Baitul Maqdis a lokacin da yake biyan buƙata. Kaga wannan yana nuni akan cewa a lokacin ba a karkatar da alƙibla ta koma Ka'aba ba. Mun gane wannan da kyau? A lokacin ba a karkatar da alƙibla ta koma Ka'aba ba, alƙibla tana Baitul Maqdis. Shi yasa Abdullahi Ibn Umar ya abba da Baitul Maqdis, wanda lafazin al-Maqdis akan ce al-Maqdis, akan ce al-Muqaddas, Baitul Muqaddas, akan ce Baitul Maqdis, da ana ainihin faɗi a Larabci. An ka ce Baitul Muqaddas daga at-taqdis, sannan zaka iya cewa Baitul Maqdis, wanda ɗaya ne daga cikin manya-manyan masallatai masu daraja a addinin Musulunci. Wannan idan muka duba da wannan isnadin, za mu ga mutumin farko shine Malam Qutayba ibn Sa'id ibn Jamil ibn Tarif al-Baghlani, wanda malamin Nasa'i ne, wanda shine kusan malamin farkon da ya zauna a wajen shi kusan shekara da wasu watanni yana karɓar hadisi. Sannan sai shi kuma nashi malamin Malik ibn Anas ibn Malik al-Himyari al-Madani al-Asbahi Abu Abdullah, Imam Dar al-Hijra, wanda ɗaya ne daga cikin manya-manyan malaman hadisi. Shi yasa Imam Malik babban malamin hadisi ne. Duniya da hadisi ta san Imam Malik, da hadisi duniya ta san Imam Malik. Mun gane wannan da kyau? Shi yasa daga Misra, daga ƙasashen duniya ake zuwa wurin Imam Malik ana koyon karatun Muwatta, wanda Muwatta ɗaya ne daga cikin ainihin littafan usul na hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma Imam Malik ya samu daga nashi malamin, Malam Yahya ibn Sa'id ibn Qais ibn Amr ibn Sahal ibn Tha'labat al-Ansari an-Najjari, qadi Madina, alƙalin mutanen garin Madina, wanda wannan malamin ya yi karatu wurin Anas ibn Malik, ya karɓi hadisan Annabi a wajensa da ainihin sauran manyan malaman da suke zamaninsa. Shi kuma ya samu daga nashi malamin Muhammad ibn Yahya ibn Hibban, Muhammad ibn Yahya ibn Hibban ibn Munqiz ibn Amr al-Ansari Abu Abdullah al-Madani. Shi kuma ya samu daga nashi malamin Wasi ibn Hibban. Shi kuma ya samu daga nashi malamin Abdullahi Ibn Umar Ibn al-Khattab, Allah ya kara musu ainihin yadda. Daga cikin abubuwan da suke cikin wannan isnadin, za mu ga wannan isnadi ne wanda tsakanin Imam Nasa'i da Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum guda shida ne. Yana daga cikin sudasiyatul musannif, sudasiyatul musannif. Sannan akwai siga ta al-ikhbar da siga ta ana ana a cikin wannan isnadin. Sannan mafi yawancin masu riwaya mutanen garin Madina ne, sai dai malamin Nasa'i a Qutayba ibn Sa'id, wanda shine kawai ba mutumin garin Madina ba a cikin wannan isnadin. Abdullahi Ibn Umar, Allah ya kara mishi yadda, yake cewa na hau ainihin saman ɗakin Hafsa. Al Bukhari ya ce baitun lana, ɗakinmu, laqad irtaqaitu ala baitin lana, na hau saman ɗakinmu. Me yasa Abdullahi Ibn Umar ya kira ɗakin Hafsa da ɗakin su ko ɗakin shi? Mancin ba ɗakin shi ba ne. Shine Ibn Hajar ya ba da ansa a cikin Fathul Bari cewa bayan da Allah maɗaukin sarki ya ma Hafsa binti Umar rasuwa, ba wanda ya ci gadon wannan ɗakin sai Abdullahi Ibn Umar. Abdullahi Ibn Umar ne ya ci wannan gadon wannan ɗakin bayan rasuwar Hafsa binti Umar. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba Hafsa wannan ɗakin a matsayin ɗakinta, da aka ta gaji wannan ɗakin daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma Abdullahi Ibn Umar ya gada daga ainihin gare ta, shi yasa ya ce ɗakin mu. A wata riwaya ya ce ala zahri baiti Hafsa, a ainihin saman ɗakin Hafsa, a saman ɗakin Hafsa. Wannan ita ce riwayar Imam Muslim da ainihin riwayar Ibn Khuzaima, al-Imam al-A'imma, al-Imam Abubakar Muhammad ibn Ishaq ibn Khuzaima. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Na'am, mas'alolin da suke ƙarƙashin wannan hadisi, na farko hadisin na hadisin Abdullahi dan Umar ne, wanda Bukhari da ainihin Muslim sun rawaito shi. Sannan an samu wayansu malaman sun rawaito shi daga cikin malaman usul, kamar al-Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisi, kamar al-Imam Muslim a cikin Kitabut Tahara ya rawaito wannan hadisi, kamar al-Imam Tirmidhi shi ma ya rawaito wannan hadisin a cikin Kitabut Tahara, kamar al-Imam Ibn Majah, al-Imam Abu Muhammad Abu Abdullah Muhammad ibn Yazid ibn Majah al-Qazwini shi ma ya rawaito wannan hadisi.
Haka an samu wasu daga cikin malamai irin sa al-Imam al-Hafiz al-Mizzi a cikin littafin Tuhfatul Ashraf fi Ma'rifatul Atraf. Haka Imam Ahmad ya fitar da wannan hadisin a cikin Musnad. Al-Imam al-Baihaqi Abu Bakr Ahmad ibn Hussein al-Baihaqi shi ma ya fitar da wannan hadisin a cikin littafin shi Sunan Kubra, wanda Imam Nawawi ya yabi wannan littafin cewa su a zamanin su ba su taɓa ganin littafin hadisi irin Sunan Kubra ta Imam al-Baihaqi ba. Imam al-Baihaqi babban malami ne a duniyar ilimi jama'a. Malami ne dan mazhabin Shafi'iyya. Ya kai da sai da malamai suke cewa Imam al-Baihaqi shine ya ba mazhabin Shafi'iyya kariya, ba wai mazhabin ne ya ba shi kariya ba. Ma'ana shi ya taimaki mazhabin, ba mazhabin ne ya taimake shi ba, saboda tsananin ilimin shi da ainihin wato ƙoshin shi da ilimi ta fuskar sanin fiqh. Malamai suna cewa inda bai haƙi ya so sai ya buɗe mazhabin shi, da a ce ya so zai buɗe mazhabin shi a dinga kira a samu mazhabi al-baihaqiyya, a samu mazhabin baihaqiyya, amma kuma ya ci gaba da bin mazhabin Imam Shafi. Da haka yana da littafai masu fa'ida sosai. Littafin shi al-asma'u was sifat, kitabul asma'i was sifat, littafi ne wanda ya kawo sunayen Allah da sifofin Allah. Duk da ta fuskar aqida yana da aqida ash'ariyanci, aqidar al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari, wanda yake da littafin Maqalatul Islamiyyina wa Ikhtilaful Musallin, wanda yake da littafin Al-Ibanatu an Usul ad-Diyana. Yana da aqidar cewa Allah madaukakin sarki yana da sunaye ne kawai guda bakwai, as-sifatu sam'iyya, yana da sifofi ne kawai guda bakwai da sunaye bakwai, amma baya da sifofi wanda suka wuce bakwai. Kamar sifofin da suke cewa Allah zai sako ƙarshen dare, Allah madaukakin sarki yana sakowa duk wani ƙarshen dare, hadisin Muslim na Jarir ibn Abdullah al-Bajali da ya tabbatar. Kamar sifofin da suke cewa Allah yana da ƙauri, Allah yana da fuska, Allah yana da ido wanda ya dace da girman shi da buwaye shi. Wannan ash'ariya ba su yarda da wannan aqidar ba, wanda su ne as-sifatul khabariyya, su sun yarda da as-sifatus sam'iyya. To al-Imam al-Bayhaqi yana da wannan aqidar, amma duk da haka malamai sun yabe shi. Yana da littafin al-asma'u was sifat, al-Allamatul Jazira Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen, wannan littafin ya je ya karanta, ya hada da wayansu masadir na ainihin malaman salaf, shine ya rubuta littafin shi mai suna Al-Qawaidul Musla fi sifatillahi wa asma'ihi al-husna, Al-Qawaidul Musla fi sifatillahi wa asma'ihi al-husna. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Haka al-Imam Ibn Khuzaima da al-Imam al-Hakim da al-Imam Tirmidhi shi ma fitar da wannan hadisin da isnadi tabbatacce da isnadi ingantacce. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Daga cikin fa'idodin da za a iya fitarwa a cikin wannan hadisin, wannan yana nuni akan cewa wajibi ne a ainihin tsaya tsayu a bisa shiriyar Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen ɓoyuwa yayin da ake biyan buƙata. Mun gane wannan da kyau? In za ka biya buƙata, za ka kashi ko fitsari, ba a son ka yi inda mutane za su ganka. Wannan ko da matarka ce, kaka ce ai ya halatta daga komai, a wannan ya sa mu shirya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka dan keɓe ka biya buƙata. Da haka kenan yanzu da a ce a daji za ku samu kanku a daji ko a wani farfajiya, sai zan kashi ya kama ku ko fitsari, kuna tafiya a daji ko gona ko wani abu, ba halatta ku zauna kusa da kusa kuna yin kashi, yadda na gefen ka yana jin ƙarar kashinka, kai ma kana jin ƙarar nashi. Wasu ma kaga suna fira, ai noma na ban yi girbi ba, kaza kaza, suna fira kuma suna abin nan. A sai dai ka je nesa, ka je inda ba zai ji ƙarar abin da kake ba, shi ma ba zai abin nan, ka kaɗan kaɗan ɓoye daga idan mutane. Wannan yana nuni akan wannan shiryar Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Mun san akwai mace tsakanin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam da shiriyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shiriyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda al-Imam Ibn Qayyim ya bayani a cikin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad da littafin shi mai suna At-Tibbun Nabawi, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da tsari da yake bi na annabta, tsari na annabta wanda shine tsarin da wani lokaci da ka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ko da salati ne Annabi yakan yi guda biyu, wani lokaci zai na Abdullahi Ibn Umar, wani lokaci na Abdullahi ibn Abbas, haka tahiyya, wani lokaci na Aisha, riwayar Aisha, wani lokaci riwayar Ubay ibn Ka'ab, at-tahiyatu lillahi wa tayyibatu salawatu lillah, ko at-tahiyatu lillahi wa tayyibatu zakiyatu lillah, assalamu ala nabi. Kaga wannan caccan zawon shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ke.
Wani lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi karatu da qira'ar Hafs, wani lokaci yayi karatu da qira'ar Warsh, wani lokaci da Susi, wani lokaci da Bazzi, wani lokaci da Qunbul, wani lokaci da Qalun, wani lokaci da Khalaf, wani lokaci da Khallad, wani lokaci da Hisham, wani lokaci da Ibn Zakwan. Duk da lokacin babu wayannan malaman, amma kira'o'in Annabi yana caccanza su, saboda hadisin Tirmidhi Annabi ya faɗi cewa inna hadha alqur'ana unzila ala sab'ati ahruf. Haka wani lokaci Annabi ya qabdu, wani lokaci ya wadu'u. Haka ake son kai ma ka dinga nawa'awa, wani lokaci kai qabdu a kai wadu'u, wani lokaci kuma ka ainihin qabdu. Mun gane wannan da kyau? Wannan shine hadiyun Nabi sallallahu alaihi wasallam, shiriyar Annabi tsira da amincin Allah sabata a gare shi. Na'am, wanda ya lazumci ɗaya yana yi kenan bata yake, a'a, yana kan shiriya, amma Annabi ya kasance yana caccanzawa, yana ainihin nawa'awa. Wannan dangane da biyan buƙata ana son wanda zai ya koye. Sannan wannan yana nuna akan tsananin kwaɗayin Abdullahi Ibn Umar ga ilimi, dan ya kai ga har sai da ya je ya leƙo in Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin bayi ta wani ɓangare yake kallo, yaya Annabi yake kallo, ta ina ne yake kallo. Wanda Yahudawa sun kasance har sai da suka fara yin masahabbai izgilanci, suna tambayar su cewa wannan annabin naku har kila yadda za ku kashi sai da ya koyar da ku. Sahabbai suka ce na'am, ya koyar da mu hadda har yadda za mu yi kashi, har da yadda za mu yi bayan gida. To kaga wannan yana nuni akan tsananin kwaɗayin Abdullahi Ibn Umar akan ainihin ilimi, wanda wannan kwaɗayin ne aka rasa a ainihin mafi yawanci daga cikin ɗaliban ilimi a wannan zamani. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Sannan wannan yana nuni akan gaba ɗaya halin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake samun kanshi gaba ɗaya hukunce hukunce ne na shari'a. Matsala ta gaba dangane da sabanin malamai game da fuskantar alƙibla ko juya ma alƙibla baya yayin biyan buƙata. Al-Imam Muhammad ibn Ali ash-Shawkani ya kawo maganganu haurin maganganu shida a cikin littafin shi mai suna Nailul Awtar min asrar Muntaqa al-Akhbar. Ya kawo da ya kawo wannan hadisin sai ya kawo fatoyi na malamai. Akwai malaman da suna ganin cewa in a sahara ne to babu laifi ka iya, baya halatta ka kalli alƙibla ko ka juya mata baya, shi yasa Annabi ya hana. Amma an ba a sahara ba ne zaka iya yi. Akwai wanda suna ganin a'a, zaka iya yi ko a sahara ko ba a sahara ba, saboda hani ne wanda ba na haramci ba. Akwai wanda suna ganin a'a, ko a sahara ne ko ba a sahara ba, ba za ka iya yi ba, saboda wannan hani ne na haramci. Wanda suna ganin a sahara ba za ka iya yi ba da sauran filaye da sauran wurare, amma a cikin bayi za ka iya yi, saboda hadisin Abdullahi Ibn Umar da aka kawo. Malam Muhammad Ali Ash-Shawkani ya kawo wannan a cikin Nailul Awtar, sharhi min asali Muntaka al-Akhbar, lokacin da ya zo yana bayanin wannan hadisi. Al-Imam Abu Muhammad ibn Hazm az-Zahiri a cikin littafin Al-Muhalla bil Athar da ya kawo hadisin Salman al-Farisi, Salman al-Khair ibn al-Islam, ya kawo hadisan shi guda biyu dangane da fuskantar alƙibla ko juya mata baya, amma bai yi wani sharhi ko bayani a kai ba. Kawai hadisan ya kawo cewa Annabi ya hana fuskanci alƙibla ko a juya mata baya a cikin littafin Al-Muhalla bil Athar na al-Imam Abu Muhammad Ahmad ibn Ali ibn Hazm az-Zahiri. Allah madaukakin sarki ya gafarta musu. To shine nan Malam Ali Adam yake cewa malamai sun yi saɓani dangane da wannan mas'alan a bisa mazhabobi da yawa. Mazhaba na farko ita ce baya halatta kai tsaye a sahara ne ko a cikin gida ka ainihin fuskanci alƙibla ko ka juya mata baya. Wannan shine mazhabin Abu Ayyub al-Ansari, wannan shine mazhabin Mujahid ibn Jabr, wannan shine mazhabin Ibrahim an-Nakhai, wannan shine mazhabin Sufyan al-Thawri, wannan shine mazhabin Abu Thawr da al-Imam Ahmad a wata riwaya. Kuma wannan shine mazhabin malaman Ahnaf. Wannan shi aka rawaito daga Ibn Hazm a cikin Al-Muhalla bil Athar. Wannan shine abin da Abu Hurairah ya tafi akai da Abdullah ibn Mas'ud da Suraqa ibn Malik da Ata da al-Imam al-Auza'i da mafi yawancin malaman salaf daga cikin tabi'ai da ainihin ɗalibansu da suka biyo baya. Wannan shine abin da al-Imam Abubakar ibn al-Arabi ya faɗi cewa ya fi ƙarfin dalili, cewa baya halatta ka fuskanci alƙibla ko ka juya mata baya a cikin bayi kake ginanne ko a cikin sahara ko a cikin ainihin fili. Mun gane wannan da kyau? Sun kafa hujja da hadisan da suka zo ingantattu dangane da hanin, kamar hadisan Abu Ayyub al-Ansari da muka karanta a baya.
Da hadisin Abu Hurairah da al-Imam Muslim ya rawaito, da hadisin da al-Imam Ahmad ya kawo shi a cikin ainihin Musnad, da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza jalasa ahadukum li hajatihi fala yastaqbil al-qibla wala yastadbirha. Idan ɗaya daga cikin ku ya zauna dan ya biya bukatarsa, kada ya fuskanci alƙibla, kada ya juya mata baya. To a nan ne wasu malaman suka ce annaba nan ya ce biyan buƙata, annabi bai ce kashi ko fitsari ba. Shi yasa saduwa ta aure ma ta shigo ciki, dan shi ma zama in ka zauna dan ka sadu da aure da iyalinka, wannan buƙata ce ita ma. Da haka ba za ka fuskanci alƙibla ba, ba za ka juya mata baya ba. Annabi bai ce kashi ko fitsari ba, ya ce buƙata. To wannan shine dai mazhabin mafi yawancin malamai. Kuma wannan an samu daga wata riwaya daga cikin riwayoyin da Imam Tirmidhi ya rawaito a cikin ainihin Sunan, da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fala yastaqbil qibla wala yastadbirha. Kada ainihin a wani hadisi mai tsawo ne da Annabi ya ce kada mutum ya fuskanci alƙibla ko ya juya mata baya inda yake biyan buƙata. Kuma wannan akwai hadisin Abdullahi ibn al-Harith wanda shi ma ya tabbatar da wannan hanin. Akwai hadisin Maqil ibn Abi Maqil wanda shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar, kamar yadda Ibn Majah ya rawaito a cikin Sunan ɗin shi, da al-Imam Abu Dawud a cikin Sunan Abi Dawud. Na'am, mazhabi na biyu na malamai shine ya halatta ka fuskanci alƙibla ko ka juya mata baya a cikin gini ne ko a sahara. Wannan shine mazhabin Urwa ibn Zubair, ɗalibin Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ɗan ɗan Az-Zubair ibn al-Awwam, ma'ana ɗan ɗan Asma'u bint Abi Bakr. Wannan shine mazhabin Rabi'a malamin Imam Malik. Wannan shine mazhabin shi, cewa babu laifi zaka iya fuskanta alƙibla ko ka juya mata baya a sahara ne ko a cikin gini. Wannan shine mazhabin malami kuma shugaban mazhabin Zahiriya, al-Imam Dawud Zahiri. Al-Imam Dawud Zahiri, wannan shine abin da ya tafi a kai. Kuma sun kafa hujja ne da hadisin Abdullahi Ibn Umar da aka ambata a baya, cewa ya hau saman ɗakin Hafsa kawai sai ya ga Annabi yana ya juya ma alƙibla baya yana biyan buƙata. Suka ce to babu laifi a ɗaki ne ko a sahara, ma'ana a ginannen gida ne ko a sahara, babu laifi ainihin a juya ma alƙibla baya. Sun kuma ainihin kafa hujja da hadisin Aisha wanda shi ma aka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci cewa wayansu mutane suna kyamatar fuskantar alƙibla ko juya musu baya. Annabi ya ce kuma gashi ni ina aikata haka. Wannan hadisi ne wanda al-Imam Zahabi ya ce hadisi ne munkar, hadisi ne wanda yake ainihin bai tabbata ba. Al-Imam Ibn al-Qayyim a cikin Tahdhibus Sunan ya ce wannan hadisin bai inganta ba, hadisin bai tabbata ba. Sai dai an samu magana ta tsaya kan Aisha amma bata kai zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mazhabi na uku daga cikin mazhabin malamai shine haramta fuskantar alƙibla ko juya mata baya a sahara, amma badda a cikin gida ginanne. Wannan shine abin da Imam Malik ya tafi akai, Abu Abdullah da al-Imam Shafi Muhammad ibn Idris Shafi'i. Wannan shine abin da aka rawaito daga Al-Abbas ibn Abdul Muttalib. Wannan kuma daga Abdullahi Ibn Umar, shi ma mazhabin shi kenan, shine mazhabin al-Imam Sha'bi Amir ibn Sharahbil, shine mazhabin Ishaq ibn Rahawayh, shine mazhabin Hanabila musamman Imam Ahmad a wata riwaya. Kuma wannan shine abin da al-Imam An-Nawawi ya tafi akai. Sun kafa hujja ne su ma da hadisin Abdullahi Ibn Umar da kuma ainihin hadisin Aisha da aka ambata a baya wanda al-Imam Nawawi ya ce bai inganta ba. Na'am, sai mazhabi na huɗu daga cikin mazhabin malamai, baya halatta a fuskanci alƙibla a sahara ne ko a cikin gini, amma ya halatta a juya mata baya. Ma'ana baya halatta a fuskanci alƙibla a sahara ne ko a gini, amma babu laifi ka iya juya mata baya tun daga shi an samu Annabi ya juya mata baya. Wannan shine mazhabin Abu An-Nu'man ibn Thabit, Abu Hanifa da al-Imam Ahmad. Sun kafa hujja da hadisin Salman al-Farisi, Salman al-Khair, wanda yake cikin Sahih Muslim, da hadisin kuma Abdullahi Ibn Umar, wanda wannan hadisin na Salman al-Farisi bai inganta ba, bai tabbata ba. Abu Muhammad ibn Hazm ya kashi a cikin littafin Al-Muhalla bil Athar. Sai mazhabi na biyar daga cikin mazhabobin malamai game da fuskantar alƙibla ko juya mata baya, cewa wannan hanin da Annabi ya ba hani ne na haramci ba, amma hani ne na karhanci. Da haka idan mutum ya yi bayi da zunubi a wurin Allah maɗaukin sarki, amma idan bai yi ba zai samu lada a wurin Allah maɗaukin sarki, saboda Annabi ya hana kuma ya bi wannan hanin.
Wannan shine mazhabin al-Imam Ibrahim an-Nakhai da al-Imam Ahmad da Abu Thawr da Abu Ayyub al-Ansari da Abu Hanifa. To wannan dai shine magana wanda Malam Muhammad Ali Adam ya ainihin kawo cewa gaskiya wannan magana akwai abin dubawa ƙwarai da gaske. Sai mazhabi na shida shine ya halatta ka juya ma alƙibla baya a cikin ginannen bayi na biyan buƙata kadai, amma ba za ka iya kallon alƙibla ba. Sai mazhabi na bakwai cewa haramun ne ka ainihin kalli alƙibla ko ka juya mata baya. Haramun ne ka kalli alƙibla ko ka juya mata baya. To duk wa'annan yana daga cikin fatuwoyi da kuma maganganun malamai da suka yi dangane da wannan. Akwai malaman ma da suka tafi akan cewa wannan hanin ma ya shafi mutanen Madina ne kadai. Shi yasa Ibnu Daqiq al-Eid a cikin Ihkamul Ahkam yake bayanin cewa wannan hadisin yana daga cikin siyagul umum wanda ya shafi kowayensu mutane a ko ina suke a duniya, kuma a kowane lokaci ne zaka samu kanka na biyan buƙata, to zaka yi aiki da wannan hadisin. Saboda wa'incan malaman da suka ce mutanen Madina ne kadai annabi ya hana su, amma bar da sauran mutane. Wannan magana ne wanda yake da rauni ƙwarai da gaske. Hadisin da suka kafa hujja da shi hadisi ne mai rauni wanda bai inganta ba. Mun gane wannan da kyau. Malam Muhammad Ali Adam ya ce ta haƙiƙi dangane da wannan matsala ita ce idan mutum yana biyan buƙata a farfajiya ko a sahara ko a fili, to baya halatta ya kalli alƙibla ko ya juya mata baya, saboda hadisan da aka ambata a baya. Amma idan kana biyan buƙata a ginannen bayi ginanne, to babu laifi ka iya juya ma alƙibla baya ko ainihin ka kalli alƙibla. Ya ce wannan ita ce magana da tafi natsuwa ainihin a ran shi. Mun gane wannan da kyau, wanda mun yi bayanin cewa Malam Muhammad Ali Ash-Shawkani ya kawo bayanai dangane da ainihin wannan da fatoyin malamai da yawa a cikin littafin shi mai suna Nailul Awtar. Da aka jama'a, idan mutum yana biyan buƙata a bayi ginanne, babu laifi ya ainihin fuskanci alƙibla ko ya juya mata baya. In ya aikata haka bai aikata haramun ba, sai dai ya aikata makaruhi. Amma idan yana biyan buƙata a fili ko a farfajiya, to wannan haramun ne ya fuskanci alƙibla ko ya juya mata baya. Wannan biyan bukatan kashi ne ko fitsari ko saduwa ta aure. Mun gane wannan da kyau. Kenan wanda bai fuskanci alƙibla ko ya juya mata baya ba yayin da yake biyan buƙata a cikin bayi ginan ne zai samu lada, dan yayi aiki ya bi wannan umarnin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, zai samu lada. Mun gane wannan da kyau. Wanda ya kuma ba zai samu ainihin zunubi ba, sai dai ya aikata makaruhi. Allah madaukin sarki shi da mu. Anan za mu tsaya insha Allah saboda yanayin yadda lokaci ya ja sosai. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na farko, Abul Hasan al-Ash'ari. Shin har ya mutu yana kan aƙidar ash'ariyanci ne ko kuwa malam bai mana bayani ba?
To, al-Imam Abu al-Hasan al-Ash'ari da muka kawo bayanin shi cewa yana da aqida ash'ariyanci, wanda wannan aqidar ita ce aqidar da take littafin Ibn Rushd da muqaddimar littafin Ibn Ashir da muqaddimar littafin Misbahus Salik da muqaddimar littafan nan na waƙe na fiqh Malikiyya. Wayannan aqidojin da ake kawo galibi aqidojin ash'ariyanci ne, wanda guba ne ba shiriya ba ne, amma sai dai yana da sassauci akan wayansu aƙidoji kamar aƙidojin Mu'tazilawa da aƙidojin Karramiya da aƙidojin Maturidiyya da aƙidojin Kullabiyya da aƙidojin Jahmiyya da aƙidojin Shi'a Ismailiyya da Shi'a Nusairiyya da Shi'a Imamiyya. Yana da ɗan sassauci. To abin da yasa ban faɗaɗa bayani ba gaskiya saboda Allah shine asali ba muna karatun aƙida ba ne, muna karatun fiqh ne. Shi yasa mun ɗauko magana ma akan masala dangane da majazi, shin akwai majazi ko babu majazi a cikin Arabiya, wanda Ibn Qayyim ya tattara wannan matsala a cikin littafin shi As-Sawa'iqul Mursala al Jahmiyyah wal Mu'attila, da Muhammad ibn Amin Shafiqi a cikin littafin shi Man'u Jawazil Majaz fil Munazzal lit Ta'abbud wal Ijaz, duk sun tattauna wannan matsalar. Al-Imam Abu al-Hasan al-Ash'ari gaskiya saboda Allah ya rayu ne a hannun ainihin mijin mahaifiyar shi mai suna al-Imam Abu Ali al-Jubba'i, wanda shine shugaban Mu'tazilawa na wannan zamanin. Da Allah ya ma baban shi rasuwa yana ɗan yaro, sai mahaifiyar shi ta auri wannan al-Imam Abu Ali al-Jubba'i, wanda a shekarar da al-Imam Nasa'i ya rasu, a shekarar al-Imam Abu Ali al-Jubba'i ya rasu, Shekara ɗaya suka rasu da al-Imam Nasa'i. Al-Imam Zahabi ya kawo wannan a cikin Siyar A'lam an-Nubala. To shi kuma shine shugaban Mu'tazilawa, wanda Mu'tazilawa kowa akidojin su sanannu ne, ba su yarda cewa Allah yana da suna ko siffa ba. Wurin sa Allah bai da suna, Allah bai da siffa. Dan sun ce in aka ce Allah yana da suna Allah, kuma halittu su suna da suna, kenan an kamanta Allah da halittu. Da haka sai su ce haramun ne a kamanta Allah da halittu. Da haka sai su ce Allah bai da suna, na ƙasa ce kamanta Allah da halittu. Wayannan su ne Mu'tazilawa. Asalin root da aqida su ya samo asali daga Wasil ibn Ata al-Mu'tazili, wanda shi kuma ɗaliban Al-Hasan al-Basri ne. Ya fahimci cewa duk wanda yayi zunubi, duk wanda ya saba ma Allah, to wannan ba za a kira shi mumini ba. Da haka sai dai a ce yana tsakanin imani da kafirci, yana tsakanin manzila bai da manzilatai. Da ya fahimci wannan fahimtar, ya zo ya sa malamin shi ya gabatar, malamin shi ya mai gyara cewa wannan fahimtar ba daidai ba ne. Ya ƙi ji, ya koma ya ja ɗalibai da mabiya, ya koma ya kafa majalisin shi. Shine sai malamin ya ce i'tazala anna Wasil, ɗalibinmu Wasil ibn Ata ya nisance mu. Sai aka kira shi da shi da mabiyan shi al-Mu'tazila, manisanta. Daga nan sai suka samu aƙidojinsu, ba su yarda cewa akwai kaddara ba, ba su yarda cewa Allah yana da ma'auni a ranar alkiyama ba, ba su yarda akwai sirati ba, ba su yarda akwai azabar kabari ba, ba su yarda Allah yana da sunaye ba, su yarda Allah yana da sifofi ba, ba su yarda akwai aljanu ba. Duk wa'annan ba su yarda da shi ba, saboda aqidar su ya sha falsafa da mantiki mai yawa. To shi Abu Ali al-Jubbai sai ya tarbiyan Abul Hasan al-Ashari akan wannan aqidar, shi Allah bai da suna, Allah bai da sifa. Bayan wani lokaci sai ya mai tambayoyi akan ita wannan aqidar, sai Abu Ali al-Jubbai ya kasa bashi amsa. Da ya kasa bashi amsa, sai ya bar wannan fahimtar da aqidar, sai ya dawo samar da tashi fahimtar cewa Allah yana da sunaye ne kawai guda bakwai, Allah yana da siffofi ne kawai guda bakwai, wanda malama aqida suna kiransa as-sifatu sam'iyya, cewa Allah yana ji, Allah yana gani, Allah yana da ilimi, Allah yana magana, Allah yana da nufi, Allah yana da zati, Allah yana da tsayuwa da kai. Wa'annan asifatu sam'iyya. Amma Allah baya da siffofi kaman Qur'ani da yake bayan cewa Allah yana da siffa na fuska, Allah yana da siffa ta kauri, Allah yana da siffa ta ido, siffa ta hannu. Duk wa'annan sai su ce ba su yarda da shi ba. Wannan ita ce aqidar Abul Hasan al-Ash'ari. Bayan lokaci sai Allah ya nufe shi da shari'a, bayan da ya shekara 40 a cikin bid'a, sai ya dawo ya ce ya bar wannan aqidar, ya dawo aqidar al-Imamu Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal az-Zahli ash-Shaybani, Imam Ahlus Sunnah wal Jama'a. Ya zo Ka'aba ya bayyana cewa wanda ya san shi ya san shi, wanda bai san shi ba shine Abul Hasan al-Ash'ari. Akidojin da yake akai ya bar su, ya dawo akidar Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, Imam Ahmad ibn Hanbal. To shine fa ya rubuta wannan littafan shi guda biyu, al-Ibanatu an usulid diyana, al-Ibanatu an usulid diyana, da littafin Maqalatul Islamiyyina wa Ikhtilaful Musallin. Ya rubuta wayannan littafan. Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi, Allah madaukakin sarki ya shirar da ainihin mabiyan shi. Mabiyancin mabiyan shi sun ce ya samu matsala ne a kwakwalwar shi, suka kiyarda su ma su dawo gida Imam Ahlus Sunna wal Jama'a. To wannan dai shine a taƙaice game da bayani akan Abul Hasan al-Ashari insha Allah ta'ala, da kuma akidojin ash'ariyanci, da kuma bayani dangane da wajibi ne a tabbatar da cewa Allah yana da sunaye, wajibi ne a tabbatar da cewa Allah yana da siffofi, amma ba irin na halittu ba. In an ce Allah yana da siffa ta fuska, in ka fahimci cewa an kamanta Allah da halittu, ka fahimci kuskure, ka fahimci kuskure. Domin kana da fuska, jaki yana da fuska, amma fuska ka ba irin ta jaki ba ne, ba irin ta biri ba ne, ba irin ta alade ba ne, kuma duk sunan su fuska. Kuma su ma wa'annan halittun suna da ido, kana da ido, idon ka ba irin nasu ba ne, kuma sunan su ido. Sannan za a iya a kalli kaza a ce fuskar mota, fuskar gida, fuskar kaza, kai ma kuma a ce kana da fuska. Ma'ana tarayya a suna baya nuni akan tarayya a siffa, tarayya a suna baya nuni akan tarayya a siffa. Wanda al-Imam Ibn Taymiyyah ya ba da amsan wannan a cikin littafin shi Al-Aqidatu Tadmuriyya, da littafin shi mai suna Al-Istighatha ko Ar-Radd ala al-Bakri. Duk wayannan bayanan suna nan insha Allah ta'ala. Allah mu dokin sarki shi da mu. Kusa.
Da manzo Allah da malam ya magana kan hadisin Umar na ya hau ɗakin Hafsa.
Na.
Amma malam ya ce manzo Allah ya gadar ma Hafsa.
Zai kawo mana tambayo da hadisin da yake nuna manzo Allah ba a gadon shi, kada wasu su ɗauka ai gashi an ce ma ya gadar Hafsa ta gaji ɗaki. Zai ƙarin bayani a kai.
Na'am. Wannan magana ce wadda al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar ya faɗa a cikin Fathul Bari. Asali lafazin al-irth a harshen Larabci shine at-tark. Mun gane wannan da kyau? At-tark, abin da ka tafi ka ban mawana kawai. Da haka kenan kalmar tana ɗauke da ma'ana na biyu, tana ɗauke da ma'ana ta istilahi, tana ɗauke da ma'ana ta lugha. Wannan bayanan da Ibn Hajar yayi bayanai ne yake nufi, ba yana nufi akan gado ne, gado ta ci a matsayin gadonta da annabi ya tafi ban mata ba. A'a, ɗaki ne annabi ya tafi ban ma Hafsa, ɗaki ne wanda annabi ya tafi ban ma Hafsa, sai ya zama ana kiran shi ɗakin Hafsa, kamar yadda ya tafi ya ban ma Aisha ake kiran shi ɗakin Aisha, amma ba wai gadon Hafsa ko gadon ainihin Aisha ba. To bayan kuma da Allah maɗaukin sarki ma Hafsa rasuwa, sai zama Abdullahi Ibn Umar ne yake ainihin cin moriyar ɗakin, sai zan ita kuma ta tafi ta ban Abdullahi Ibn Umar, ba wai shi ya ci gadanta shine kasan da ya samu a gadon Hafsa ba, ita kuma shine kasan da ta samu a gadon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin na la nurasu ma tarakna sadaqa hadisi ne wanda Al-Abbas ibn Abdul Muttalib ya rawaito, wanda shi ma Ahlul Bait ne. Ali ibn Abi Talib ya rawaito, wanda shi kuma shine mamijin Fatima din. Sannan sauran sahabbai sun rawaito hadisin, an rawaito shi ta hanyoyi da yawa. Ibn Taymiyyah ya yi bayani a cikin Minhaj Sunnatin Nabawiyya fi Naqdi Kalam Shi'ati wal Qadariyya. Allah madaukin sarki shi da.
Sai na ƙarshe, hadisan Abu Ayyuba da aka kawo mana da malam ya duka babuka ɗin, ba wani wazifa na isnadi ko malam zai haska mana a kansu, domin kusan wani zai a zahiri zai ga kamar tikrar.
Na'am, hadisan da al-Imam Nasa'i ya maimaita su guda biyu, mun yi bayanin cewa isnadin da ya kawo na farkon wancan hadisin ba shine na biyu ba, ya maimaita isnadi. Kaga wannan akwai fa'ida ta hadisi ko ga ɗalibin hadisi ko wanda yake kai koma ilimin hadisi, shine in aka samu hadisi yana da hanyoyi biyu ya fi ƙarfi ta fuskar inganci akan hadisin da yake da hanya ɗaya. Kenan hadisin da yake da hanyoyi biyar ya fi ƙarfi ta fuskar inganci idan duk hanyoyin fa sun inganta. Dan yanzu an samu hadisi ɗaya yana da hanyoyi uku ba su inganta ba, shi kuma ɗaya yana da hanya ɗaya ingantacciya, to wanda yake da hanya ɗaya ingantacciya fa wanda yake da hanyoyi da yawa wanda ba su inganta ba. Shi yasa akwai wasu bayanai da Suyuti a cikin Alfiyatul Hadis cewa idan aka samu hadisi yana da hanyoyi da yawa amma hanyoyin duka matattu ne, za a iya tattara su hadisin ya dawo hasan da gairi. Wanda wannan maganar da Suyuti ya yi, malamai sun da suka zo sharhin daidai wurin da yake bayani akan alhadisin hasan sun yi mai raddi a kai. Kuma abin da ya sa Suyuti ya faɗi wannan, saboda Suyuti malamin hadisi ne wanda yana da ta cewa a wayansu fannonin, to sai zan bayi da ainihin almahara fanniya ta ainihin hadisi, da haka wayansu abubuwan da yake kawa sai malamai suna cin gyaran shi, wanda ba ka samu ana cin gyaran Iraki akan irin wayannan abubuwan ba. To wannan dai shine insha Allah ta'ala, kuma mun dan yi bayanin shi a baya. Allah mu dokin sarki ya taimake mu. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.